Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan mai suna Bankaɗa, wallafar Asminat Ziyan. Masu sauraron mu, idan kuna tare da ni, mun tsaya ne inda Raihana ta je binciken waye mahaifinta, a yayin da ta yi nasara, kuma daga nan ta hau titin bypass da ke sadaka da unguwanni daban-daban a cikin birnin Sokoto. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da ni. Kiwu wata mota ƙirar Civic ta share Raihana, kims kake ji alamar karyewar ƙasusuwa, duk wanda ya zo a kai yake ɗora hannu, babu abin da kake gani sai jini da kan jariri ɗan kimanin wata 6. Raihana da ke kwance gefen titi tallafe da hannu ta ga ɗanta, sai ta manta ciwon jikinta, ta ƙwalla ƙara da zummar miƙewa, amma ina, ta yi loss na spinal cord ɗinta. Cikin gigitacciyar murya ta ce, "Haƙiƙa Ubangiji hisabi yake mun kafin ya amshi raina." Juyowa jama'a suka yi, wasu na gani kamar ta rasa hankalinta ne. Ta sake duban ɗanta da yadda namansa ya haɗe da titi, wanda ba shakka sai dai a tattara naman a yi sallah ba dai wanka ba. Ana haka sai ga motar Jafar za ta wuce, shi da Munir ne a ciki. Yana fitowa ya tozali da kan Abrar, ba Jafar ba ko Munir sai da ya rasa imaninsa. Kana da gudu Jafar ya yi kan Raihana cikin gigitaccen kuka ta ce, "Dakata Jafar, rayuwata ga baki ɗaya sharri ce. Jafar sam baya ganewa. Babu alkhairi tattare da ni, na cuce ka, na zalunce ka, na sa ka yi zaman dadiro, daga ƙarshe na jefa ma fitinar da sai a lahira za ka manta cewa Raihana shaiɗaniya ce." Jafar sam baya ganewa, kuka yake yana neman cetonta. Munir kaɗai da jama'a suka yi mutuwar tsaye, kana ta ba su labarin komi. Hakika zuciyoyin maza sun jigata, sannan ta ce, "Munir, na yi niyyar karya asirin nan da kaina, Allah bai so ba, amma ka je gidan Malam Abu da ke Lugu, shine ya yi aikin." Munir dubanta kawai ya dan shi a da gigita da yana ji ana cewa asiri bai yadda ba, sai yau da ya ga zahiri. Ya riƙa tunano Nadiya da halaccinta ga Jafar, kai tsaye kuma ya fizgi mota sai gidan su Jafar. Dukansu sun gigita da jin abin da Munir ke faɗa, suka tsine wa Raihana tare da roƙar ma Nadiya rahamar Allah, kuma kai tsaye suka cika mota zuwa gidan malamin da Raihana ta ce aje. Cikin sa'a sun gane guri, amma kuma mushrikan mata a nan kamar an yi gwanjonsu. Mamakin duniya ya kama su Munir, kana sun ƙara amanna mata sun zama mushrikai. Ganin maza ya sanya malamin ya fito, suka gaisa, ya ce su shigo daga ciki. Bayan sun shiga, Alhajin Jafar ya ji ƙwalla ganin yadda ɗan tsubbu ya tara ƙur'anai a gabansa yana zaluntar kanshi kuma yana cin mutuncin Alƙur'ani mai tsarki, don babu ko shakka da shi yake fakewa yana yaɗa ɓarna a doron ƙasa. Kuma abin takaici, wa'azi ake mata, abubuwa masu amfani ba sa shiga ƙwaƙwalansu. Ya tambayi zuciyarsa, shin ko sun manta da Allah, ko sun manta da mutuwa, ko kuma sun manta da jahannama da Allah ya yi alƙawari makamashinta mutane da duwar watsu? Ya ƙara nanatawa, ko sun manta? Shaiɗan mamaki yake yadda ɗan adam ke cewa yana son Allah kana baya bin dokokin shi. Ya ji tausayin huɗubar da shaiɗan zai yi ta ƙarshe ga wanda ba su bi Allah ba, shine fala talumuni wa lumu anfusakum. Haka Munir ya daure ya kora ma malamin bayanin abin da ya zo da su, amma ya ce bai gane ba don ya yi ma mata da yawa irin wannan aikin. Munir fuskarsa ya shafa, ya yi tasbihi ga Ubangijin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya tur da halin malamin. A zuciyar shi ga sani amma na halaka, yanzu babu tabbacin adadin rayukan da ya sanya gararin rayuwa. Zahiri kuma kamar zai yi kuka ya fara bada misalin Raihana. Can ya tuna ya ce, "Okay, ƙawar Sabira ko mai kama kaza da kaza?" Ba wani good response ya ce, "Eh, ita." Lumsa ido yayi ya ce, "Tom, aiki ne ja, dan sai kun je har garin Kajiji. In kuka isa bakin gari sai ku kalli gabas ku miƙe ɗoɗar, kar ku tsaya sai kun kai gun wata ƙatuwar kuka, sai ku shiga kwana, ku shiga dajin sosai. Akwai wata matattar rijiya, ku buɗe.
Ku jefa garin maganin nan, in kun aikata hakan ku dawo gare ni. Amma kuma aikin na maza ne da suka yadda da kansu, dan dajin ba komai sai miyagun aljanu. Gaban Munir ya faɗi sosai amma ya ce shikenan, yau insha Allah za mu yi hakan. Haka suka bar gurin zuwa gida. Shi kuma Jafar na asibiti shi da Raihana, hankalinsa duk ya zauce. Aka kira 'yan uwan Nadiya aka sanar masu abin da ke faruwa. Kuka suka yi sosai ganin har yanzu suna jin zafin mutuwar 'yar uwarsu. Shi yasa ba sa ko son ganin Najma dan bata rage Nadiya da komai ba. Marwani ya ce wallahi sai sun ɗau fansa ko zai zama izina ga mata da mazan duniya, amma Daɗi ya ce fansar Allah suke jira, kuma bai ji yana iya yafe ma Raihana ba don ta yi sanadiyar raba shi da abin da ya fi so a duniya. Haka Marwani da Munir suka shirya zuwa inda malami ya ce. Misalin ƙarfe 3 na rana suka isa bakin kukar, wanda ko ba a ce ma ba ka san tsohuwar kuka ce, gata da wasu koguna masu ban tsoro da al'ajabi. Suka dubi girman dajin da aka ce su ratsa, wanda babu motsin ɗan adam sai tsuntsaye da rana. Haka suka kutsa kai duka su biyun tare da sadaukar da kai a yi rai ko a mutu. Awa ɗaya suna tafiya kanan suna dosar rijiyar wata guguwa mai tsananin duhu ta taso, amma da Munir da Marwanu sunan Allah bai bar bakunansu ba. Tsayin lokaci ta lafa suka dinga jin kukan ruwa zu zu zu. Munir ya ce Marwanu mu koma. Ya yi murmushi ya ce ba ni ƙullin maganin, shirye nake da rasa raina Munir, zan yi komi akan Nadiya, yanzu ba ta nan zan yi wa 'ya'yanta. Munir miƙa mashi ya yi. Marwani ya tafi, duk irin abubuwan da yake ji bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ya kai yana jefawa ya juyo suka fara gudu cikin dajin, kuma duhu maraice ya daɗa saukowa yake. Misalin ƙarfe 8 suka kawo bakin kukar suka yi zaune sai mai da haki suke. Ana haka wani barin dattijo tas ya sauko daga bishiyar kuka ya ce samari barka da mazantaka, kun yi ƙoƙari. Daga Marwana har Munir sun gigita dan dattijon da kaɗan ya fi tsayin shekaru 3 a duniya, amma tsufan fuskarsa zai haura 100 da wani abu. Ganin sun ji tsoro ya yi dariya ya ce ku sa niyya, ni ba macuci ba ne, jarumtakar ku ta burge ni shigowa jejin nan ba shiri, kan nan ku yafe min abin da na maku, ina zama guguwa ina kukan ruwa masu ban tsoro. Har yanzu dai ba wanda ya motsa. Ya ƙara dariya ya shafi sumar Munir ya ce sai wata rana. Gabas ya bi ko yamma ko kudu ko arewa duk ba su sani ba. Da ƙarfi suka faɗa mota suka ja suna gudu irin na Allah dai ya sauke mu lafiya. Misalin ƙarfe 9:30 suka dawo gida. Tsoro da gajiya ya hana su cewa uffan, kowa dubansu yake, ƙafafuwa sun yi sitim sitim abinka da wanda ba su wahalar duniya ba. Misalin ƙarfe 11 aka samu bakin Marwanu ya ce a je a gaya wa malam sun jefa. Haka ko aka yi, shi kanshi malam ya sha mamaki don ko shi da ke harka da aljanu baya tasar ma dajin. Kana a fili ya ce tabbas rijiyar da na ce ce. Alhajin Jafar ya ce eh ita ce. Wani rubutu ya ba su ya ce a ba Jafar ya sha, safiya za ta ba da sakamako. Cikin daren suka je asibiti ɗin da aka tabbatar Raihana na can. Cikin sa'a ba su sha wahala ba suka ga Jafar ya ci kuka, ya ci kuka sosai, idon shi sun kumbura. Yana ganin Baba Bello ya taso ya ce Baba kar na rasa Raihana, ku yi wani abu. Tausayinsa ya ji ya kama shi ya ce Jafaru shigo mota ka gani sai mu yi magana. Sai da ya dubi Baba Bello ya ce mu yi a nan, Raihana ba lafiya Baba, kuma ba kowa ni kaɗai ne. Ya ce a kanta za mu yi magana. Ba wani musu ya faɗa motar, suna shiga Baba Bello ya dube shi kamar ƙaramin yaro, ya fito da rubutun ya ce amsa ka sha. Ya tsina fuska yayi ya ce a'a baba, mafita nake nema. Murmushi yayi ya ce to dole sai ka sha, za a bawa Raihana nata. Karɓa yayi ya sha, ba a fi mintuna 2 ba ya fara atishawa uku sai bacci ya sure shi. Ko murmushi Baba Bello ya ja mota sai gida. Haka aka fitar da Jafar aka sanya ɗakin Alhaji kamar gawa. Kan nan sulusalin dare ya kama amma bacci ya kasa ɗaukar kowa. Haka har aka yi kiran sallar farko Jafar bai motsa ba. Can kira na biyu ya yi doguwar miƙa da salati a bakin shi. Kana ya murtsike idonsa ya buɗe sa ya gan shi ɗakin Alhaji, gaban shi ne ya yi wani mummunan faɗuwa. Dim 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 haka gaban shi ke faɗuwa.
Ya dubi Alhaji cikin kaɗuwa da tashin hankali, kana ya sadda kansa ƙasa da zummar tunano me ya faru daren jiya har ya tsinci kanshi ɗakin da baya iya tuna rabo da ya yi bacci ko da na rana a cikinsa bare da daddare. Ganin bai tunano komai ba ya murza ido sa don babu shakka wannan aikin na mafarki ne, sai dai abin da ya gani farko ko a yanzu shine babu canji. Ya ƙara ɗagowa da zummar yi wa Alhaji magana, amma kuma sai ya ga ya sadda kai ƙasa, hawaye na ɗiga a fuskar shi. Ga Baba Bello da Munir da wasu 'yan uwa zagaye da shi. Ƙwalla ya ji dan wannan abun ko meye ya yi saɓani da alkhairi, sai dai bai yi magana ba, shiru yayi yana nanata ma zuciyarsa tambayar da ke cinsa tun da ya farka, me ke faruwa? Jin ba wani motsi ga kowa ya ɗago bakinsa na rawa ya ce, Alhaji, mafarki nake ko dai ku ne nake gani a gabana? Tare suka ce alhamdulillah jin Jafar ya yi magana. Duban su yayi ɗaya bayan ɗaya, zuciyarsa ta ce tabbas Jafar haukacewa kai, wata kuma ta ce wannan sharrin mafarki ne kawai. Ya ƙara zaunawa tamkar soko, hankalinsa duk ya zauce. Alhaji ya gyara murya ya ce Jafaru da hanzari ya ce na'am. Murmushi ya iya leɓe ya ce ka gane mu ko? Dariya ya ce Alhaji, wani irin zance ne haka bayan kun ɗauran kai? Mamaki da abin al'ajabi sun kasa sawa ƙwaƙwalwa ta tabbataccen me ke faruwa. Cikin ƙarfafawa ɗansa ya ce za ka gane Jafar, amma sai ka ci abinci. Ya ce ko ruwa ba zan iya sha ba Alhaji, har sai na ji me ke faruwa da kuma lafiyar iyalina. Na tabbatar su ma suna cikin kaɗuwa, musamman Nadiyata. Tausayin Jafar sai da ya kama kowa, kanan wasu fita wasu suka yi waje don ba za su so jin saƙon da zai riski kunnen Jafar ba. Jin shiru da ficewar wasu ya sanya shi cewa cikin karyewar zuciya, Alhaji, don Allah ku sanar mun, ƙwaƙwalwata neman hargitsewa take da jini da barkataccen tunani maras daɗin ji, don Allah a sanar mun me ke faruwa. Yadda yake maganar ya sanya Alhaji dukawa ya dafa kafaɗarsa ya ce Jafar, ittaqullaha. Gabansa ya faɗi jin kalamin Alhaji na farko, sai dai bai ce komai ba. Alhaji ya sake cewa ittaqullaha Jafar, har bakinsa ke bari ya ce ina kwatantawa gwargwadon iko na Alhaji, ko kuma na ci amanar Nadiya auren Raihana ne? Alhaji lumsa ido ya basar da tambayar Jafar, kana ya ce ka tuna Alƙur'ani da kacokan Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, wallahi kuma tunda Allah ya faɗi haka Jafar, babu wata rayuwa da za ta yi saura sai ta bar duniya. Jikinsa mugun mutuwa ya zuba idonsa zuwa ga baban shi, amma kuma bai sami yin magana ba, tsoro yake kar a ce mota ta take ɗaya daga yaran shi. Kana Alhaji ya ci gaba da cewa ka tuna soyayyar da ke tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda duk duniya babu irin shi, amma mutuwa bata ƙyale shi ba, kuma duniyar domin shi aka yi ta. Kanan ka tuna yadda su As-Sadiqul Akbar, Umar Al-Faruq da sauran sahabbai yadda suke tsananin son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma da lokacinsa yayi wallahi sai da mala'ikar mutuwa ta ɗauki ransa. Kanan ka tuna sai da duniya ta yi biliyoyi na shekaru Allah bai yi labarin zai halicci ɗan adam ba, kuma da ya halicce shi ya ce kwanaki ƙalilan zai yi a duniya a karɓe rayuwar shi. Jafar, ka kasance mai imani da duk saƙon da zai riske ka. Ɗagowa ya cike da ƙwalla ya ce Alhaji, faɗa min na yi imani kuma zan karɓi saƙon Allah. Waye babu a 'yan uwana? Alhaji sai da ya sadda kai ƙasa don wannan saƙon mai nauyi ne. Kana ya ce ka yi haƙuri Jafaru, Allah ya yi wa matarka Nadiya rasuwa. Hawaye suka goce ya ce ba gaskiya ba ne Alhaji, ba matata Nadiya ba, ba za ta mutu ba yanzu ba. Yadda yake maganar a zauce ne Alhaji ya rungumo shi ya ce Jafaru, baka yi imani ba? Shin ka manta da mutuwa ba ta duba so ko ƙauna? Ka manta da rayuwar bayi za ta fi kusanci da mutuwa akan komi? Jafar, ka kira Allah, matarka ta mutu tana musulma. Kuka ya ja sosai ya ce ni ko me ya faru da ni Nadiya za ta rasu ba akan cinyoyina ba? Me yasa ba ni na shafe ta ba? Ko dai hauka ne ya same ni? Alhaji na kuka ya ce a'a Jafar, baka yi hauka ba, da hankalinka. Ya ɗago idonsa jajir ya ce Alhaji, nuna min gawar Nadiya ta ko zan iya gasgata wannan baƙon al'amarin da ya riske ni. Shiru Alhaji ya ce Jafar. Ya miƙe Ya yi cikin ya ɗago idonsa jajir ya ce, "Alhaji, nuna min gawar Nadiya ta." Haka kawai ya yi cikin gida da Hibba ya fara karo, ya rungume ta ya ce, "Hibba, gaya min gaskiya, ina mamanki Hibba?" Ganin Abul Najma na kuka ta ce, "Ka yi shiru Abul Najma, maman Hibba ta daɗe da rasuwa." Idonsa da bakinsa da hancinsa ya buɗe ya dafa bakin Hibba yana girgiza kai yana cewa, "A'a, wannan mafarki ne, Nadiya ba za ta tafi ta bar Jafaru ba." Najma ce ta zo gaban shi tana kuka, ita ma ya riƙo ta ya ce, "Najma, ina mamanki?" Duban shi ta yi da mamaki ta ce, "Abul Najma, ka daina kuka, maman Hibba ta rasu ta bar mu mu kaɗai." Tare da ya ƙanƙame su ya ce, "Maman Hibba bata mutu ba, kuma wallahi in ta mutu ni ma na tabbatar mutuwa zan yi." Da sauri Najma take ce masa, "A'a Abul Najma, idan ka mutu waye uwarmu kuma waye ubanmu? Ka yi haƙuri kar ka tafi ka bar mu mu kaɗai ba uwa ba uba don Allah." Zaune ya dirshan ya saki wani kuka ya ce, "Ku yi haƙuri Najma, ba zan rayu babu maman Hibba ba. Ku yi haƙuri, da yawa sun rayu ba iyaye." Umma shi ta dafa shi ta ce, "Jafar, ka yi haƙuri ka daina kuka." Duban ta ya ce, "Nuna min gawar Nadiya ku kuma ki gaya min gaskiya. Ba zan yadda ta mutu ba ban sani ba." Idonta cike da ƙwallar hawaye ta fara bawa Jafar labarin da ya gigita jin shi yayi zaune yana kuka mai tsuma rai da tashin hankali bayan awoyi idonsa kowanne tamkar ya faɗo ƙasa sabida girma gaja da suka yi mai ban tsoro. Can ya ce cikin gunjin kuka, "Wallahi na rantse da Allah sai na bawa Raihana mutuwar da wani mahaluki bai taɓa yi ba a duniya. Sai na shayar da ita ɗaci mai tsanani, ɗaci kamar yadda ta shayar da maman Hibba." Alhajin shi ne ya daka masa tsawa da cewa, "Ya isa haka." Kannan ya sassauta murya ya ce, "Jafar, ka yi shiru, Allah zai yi hukunci na gaskiya, ita kanta ta yi nadama lokacin da ba ta da amfani. Ina umartar ka da tawakkali domin dukkan mu masu imani ne kuma mun yi imani da ƙaddara." Bakinsa ya cije hawaye na kwaranya ya ce, "Alhaji, wane zunubi na aikata na fasika da har za ta yanke min wannan hukuncin? Me yasa za ta zalunce ni? Mene mata haka Alhaji, wanda za ta ɗora ni da abu wanzazzen ƙunci wanda ya zama a fake da ƙaddara? Na sani akwai ƙaddarar komai amma na wannan niyya ne. Ba zan ci amanar ƙaddara ba Alhaji." Suna haka sai ga Mama Mariya na kuka ita da Shan'ul ya goyo Raihana har jikin Jafar ke tsuma ya ce, "Ku fita da ita, ba na son ido biyu da za su ƙare haɗa ni da shi." Jafar ya kame bakin shi da magana. Ya ƙara ce mata, "Allah ya isa tsakanina da ke." Za ta sake magana ya ce, "Ta fita ko na kashe ta kaina ko na kashe ta." Gigice aka fita da ita kana daga maganar Jafar ya kame bakin shi da magana ya koma kurma sai dai rubutawa. Baya komi sai kuka da baƙin ciki da nadama haka har bayan shekaru 2 kullum mutuwar Nadiya yake ji sabuwa, kukan dare daban na rana daban, kuma ƙafafuwansa ba su taɓa leƙa garka ba. Salati da neman yafiyar Ubangiji su ne gaban shi. Yau yana zaune yana rungume da hannayensa. Asiya ta ce, "Ya Jafaru, gobe ake ɗaura aure na fa." "Na sani kaɗai ya ce ya yi shiru. Ta ce, "Za ka fita?" Ya ce, "Zan fita idan aurenki ya yi daidai da giftawar ajalina." Shiru tai tana zuba masa ido. Tausayinsa ya kama ta yadda ɗan wanka da gaye ya dawo kamar wani tsoho. Hibba ta ce, "Abul Najma, kana magana ka ce baka yi ba, baka yi." Murmushi ya mata ya ce, "Bana magana da kowa sai Nadiya ta dawo." Asiya za ta yi magana sai ta ga kuka. Ta ja Hibba suka tafi. Ita ko gefen Raihana tana gidan Mama Mariya, komi sai an mata, gashi ta sami makautar ido kwance cikin kashi da fitsari. Ita kanta roƙo take Allah ya kawo mata mutuwa duk ɗacinta don azabar ta yi yawa, kuma duk wanda zai zo ganinta roƙo yake duk matar da take mushrika Allah ya tozarta ta, ita dai iyalanta ya wulaƙanta bayanta kamar yadda Raihana ta wulaƙanta a duniya. Ba ta iya kwantarolin ko sarrafa sassan jikinta sai wani ya mata, kanan kuma kabari jiranta yake gidan da babu abokin fira. Daga nan sai jahannama. La haula wala quwwata illa billahi al-azizil azim. Alhamdulillahi, Allah ka shiryar da mu mata masu zuwa gurin bokaye, Allah ka shiryar da su Mu kuma ya tsare mu ya makantar da mu akan harkar bokaye. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan daddaɗan labari mai cike da rikitaccen al'amura wanda ban taɓa jin irinsu ba ni kaina, ko a labarai kuma ko a littafin Hausa. Tabbas duk abin da mutum ya shuka sai ya girba. Raihana ta girbi abin da ta shuka, kuma rayuwa bata bar komi ba. Ina ƙara jawo hankalin mata akan ku yi ɗauki haƙuri, ku koma ga Allah, sannan kuma bai cancanci a ce ku zama mushrikai ba da ilimin ku da komai. Duk mahaifiyar Raihana ita ta yi silar wannan duk bala'o'in da suka faru. Iyayenmu suna da haƙƙi a kanmu akan su hana mu duk abin da suka ga bai yi daidai ba. Sannan kuma haƙuri za mu ɗauka, ba wai mu ce don sun mana hukuncin da bai mana ba za mu yi ƙoƙarin tabbatar musu da cewa sai mun yi abin da ba sa so. A ƙarshe kuma ina jawo hankalin iyaye, ku yi ƙoƙari wajen jawo 'ya'yanku a jiki, yi musu nasiha tare da in ma yarinya ta nuna maza take so, a yi ƙoƙarin aurar da ita, ba wai a ɗauki tsanani a ɗora mata ba. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku bibiye ni cikin sabon littafin da zan fara kawo muku. Khadija Balaraba Inyas nake muku bankwana a wannan shiri namu na sauraro cikin nishaɗi. Sai mun haɗu a littafi na biyu. Kada ku manta da littattafanmu na Jib, Hassana da Husaina, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro. Akwai Samira, sannan kuma akwai Rikicin Aure Na da ke zuwa muku, akwai Waye Silar Lalacewa Ta, shi ma yana nan yana zuwa muku da sauransu. Ku kasance tare da mu, Autar Suya YouTube channel naku ne.